Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi, shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi.
Allah, ni zan tafi.
To, to ba laifi. Allah ya kiyaye Alhaji, Allah ya tsare.
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi. Bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba, bai ƙyale 'yan uwansa ba, bai ƙyale sirrikansa ba, bai ƙyale abokansa ba.
To kai ina Alhaji?
To, ranka ya daɗe, Alhaji ai ba zai iya zuwa nan cikin ku ya zo ya zauna ba, saboda na yi na yi da shi ya fito. Ya ce wallahi shi kunya yake ya zo ku yi ido huɗu da shi. Saboda wannan abun kunya da takaici da Usman ya ɗauko. Usman yana nema ya tozarta dangi, ya ci mutuncin al'umma. Abun babu daɗi, ranka ya daɗe. A gaban liman bai ga darajar liman ba, ya tara su wajen zaman makoki, ba irin cin mutuncin da bai musu ba.
Hai. Liman?
Allah ya taimake ka.
Duk abubuwa ce kurku ya cakuɗe a ƙasar tawa. Ba su wanda suka yi wannan abu ko shi ne ya kitsa wannan abu ba. Ni ma nuna ni za a yi. Don kuwa? Har abu ya lalace kai haka muna me. To ma abin haushi wato. Kai Alhaji, me ya haɗin ka tukun akan wannan maganin ciniki na masallaci?
Allah ya taimake ka, ni fa ba ni da laifi. Yaro ne zai same ni da dillalai, aka ce akwai wani guri yana da daraja, ana so za a sayar da shi. Na ce ina ne? Aka ce masallaci. To kuma daga da gaske wannan gurin yana da daraja, domin gurin nan a bakin titi yake. Kaga idan aka ruguje shi, aka yi shaguna, aka kewaye shi da shaguna, za a samu alheri. Naga kuma idan na shaguna saman, tunda gurin yana da girma, sai in dora, sai a yi kamar ɗauki haka dai, irin kamar na hotel.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu kaga dai wancan Okafo, matan da suke gurin ya kore su, an ruguje gurin. To kuma idan ne haka ana taimako su ma ba in karifa a ƙasar ka suke. Ƴan matan nan haka dai a bar su saka ka a titi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa iyaz billahi Alhaji. Ka dubi girman Allah, in tsoron Allah mun Alhaji. Ai wa karo ɗaki a sama, haba Alhaji.
Baba, ni ko nake tsoron Allah, abu ne na taimako fa. Yara gashi nan ba aikin yi, eh kuma ma baba, kai baba da ka ba hankali, in ban da dai shekaru sun ma yawa, ai duk da na san ba za ka iya manajan hotel ba. Ɗanka sai in bashi, kaga ka karu, tunda zai ci da kai, zai shayar da kai, zai tufatar da kai da kuɗin hotel.
Haba Alhaji. Haba Alhaji Allah. Da kaje maka akai me kaje ne ko kai da shi kaje? Yanzu kai ka dubi girman Allah, wallahi zan ci mutunci ka duk kuɗin ka wallahi.
Don Allah, don annabi ka daina faɗin wannan.
Ni fa hotel ɗin nan, Allah ya taimake ka, na riga na gama ne mai license, sunan gurin Criss Cross.
Don Allah, don Allah, don Allah. Bari.
To.
Bari wannan magana. Haba Alhaji. Haba Alhaji. Allah sauwaƙe. Don Allah liman. Wannan magana in dai an ce da kai magana ya shafi sha'anin irin na ibada. Ko ba haka ba? Sha'anin sani to sai fa mai sani. Mu idan abin mulki mun san yadda za a yi shi. Amma sha'anin karatu Sai ku ku faɗa mu shi abubuwan da ake yi. Don Allah da annabi nema muke yanzu a warware wannan mas'ala gaba ɗaya. A san yadda za a taka wa abin. A rufe wannan zancen don Allah.
To da farko dai,
Na'am.
Allah ya taimake ka. A kaf shari'ar addinin musulunci babu wani mazhabi, babu wani malami da ya yi istinbadi ya ce ya amince a siyarwa da wani masallaci kuma a rushe wannan masallacin a yi kantuna sama kuma a yi ɗakin karuwai. Babu shi. Wani dalili ko wani hali yakan iya girmawa a samu wata maslaha. Wannan masifar, Allah ya taimake ka, idan muka bari aka aikata ta, wallahi ba ƙasar ka ba ma, kafatanin area alƙarya nan ta shiga bala'i. Wallahi duk duniya sai ta ɗauki bala'i akan wannan abin da za a yi ɗakin Allah a ce a rushe shi a mai da shi kantuna. Kuma sanyan yaron nan da irin masifarsa da bala'insa, wai idan ma alhajin da ike buƙata ise wannan wajen bai siya yadda ike so ba, wai zuwa zai ije ya kirawo ƙabila. Allah ya taimake ka, ƙabila. Wataƙila kenan masallacin ma abin da zai tashi da kashi idan an rushe shi, coci za a mai da shi. Wannan abin, Allah ya taimake ka, wani yaƙi ne gagarumi da ita so maka ya taso mana gabaki ɗaya. Ku kuma masu dukiya, masu arziki, ku ji tsoron Allah. A irin masifar yaron nan da bala'insa, yadda yake buƙatar alhaji sai wajen nan, idan bai siya ba, Allah ya taimake ka, kabila zai sayo da masallacin nan. Kuma ba mu san kabilan abin da zai mai da masallacin ba. Masu kuɗi, abin da nake so in ja mana hankali ni da ku, wallahi summa tallahi, wallahi summa tallahi, dukiya ba a bakin komai take a duniyan nan ba. Duniyan nan a wajen Ubangiji banza ce. Duniyan nan aikin banza ce. Ku tuna cewa fa rayuwar nan fa kwata-kwatanta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kayyade mana sittuna ne au saba'una. Na tabbata Alhaji duk inda kake ka kusa 60. Sittuna ne au saba'una, rayuwa ta ƙare. Rayuwar duniyan nan ta kaɗan ce, ta lahira ce wacce ba ta da iyaka. Kamata iya ku dinga miƙa dukiyoyinku inda za a kafa addini, inda za a kafa musulmi, inda za a ceci addini, inda za a ceci musulmi, ba inda za a janyo bala'in da ɗan da yake cikin uwarsa ma, wallahi tallahi, Allah ya taimake ka, wannan bala'in sai ya same shi in har aka yadda aka yi.
Kwarai ku. Alhaji, ka bani kunya, ka bani kunya. Ka yi ciki ciki ya duk inda za a kai wani mai kuɗi na ɗauke kan ce ka yi gaba da an ganka an san iya jin daɗi ne. Girmashin ka ya zama na banza, Alhaji. Tumbin me? To yanzu wannan abin da yake ciki, ko ba haka ba?
Allah ya taimake ka.
Tun da haka nan ne, ba babban abin da ya kamata a yi, yaron da za a zo a tatse shi a nan gaba. A je a zo min da shi a ce ina kiran sana ko zo don Allah mu haɗu. Ko ba duka mu ba. Kai mai unguwa.
Ranka daɗe.
To Allah ka tsare unguwarka, ka tsaya. Duk abin da ake ciki zaka zo fa da kai.
Haka yayi ran.
Alhaji, kuna da kuɗin mai biki ku riƙa taimakawa? Sai kuma riƙa samu haka da ku?
Allah ya taimake ka. Wallahi yaron nan kaga galiman nan. Sai da na kira shi. Na ce bar magana sayar da masallacin nan. Zan lale naira ɗaya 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 har 50,000 in ba shi ya je ya sana'a. Wannan ma bai masa ba. Na ce zan kirawo shi kwari. Ga 'yan ɗan kunnaye nan, yara masu zuciya suna sayar da 'yan kunnaye da ɗan kwali da 'yan mayafai suna ɗan zagaye waɗanda zuciyarsu bata mutu ba. Amma shi ya kafe lalle wai sai ya sayar da masallacin nan. Daga ƙarshe ma dai ci mun mutunci ya gama zagina.
To wani ba za a mana wannan ba.
Ranka ya daɗe, wannan lamari na wannan yaro sai dai a taimaka masa da addu'a. Saboda lamarin nan nasa ya kai gaya. Allah dai kawai ya shirye shi.
Shi din me? Ana maka magana mai unguwa kana gana mu a ko ba ta yin addu'a. To ba hukuma kenan.
Tuba nake.
Ha?
Tuba nake.
In ba za ka yi mai unguwancin nan ba, kana ganin kamar yara sun fi ƙarfin ka gaya mu.
Tuba nake wallahi.
Zo na kai.
Ranka ya daɗe.
Wannan zama da za a yi, ko ku koma gefe ku bari mu tattauna manyan gari.
To.
Shi ya fi sauƙi.
Ba haka wannan mutum abin da za a yi kenan. Eh, don wani lokaci idan an yi abu kafin ya warware kowa ya ji kun ɗauki zance an kai an ce ga abin da ake ci sai a huta. Ka gane? Malam, kwantar da hankalinka, zan kira, amma don Allah a sake shigowa. Eh. Kai mun ce ka zo, ka zo kuma ka tsaya mana a tsaye.
Allah ya taimake ka. Baki ne ba kuma dan na rena fada bane. Allah ya taimake ka. Ba dan komai bane yasa ba zan zauna ba, ranka ya daɗe, ai mun aikin gafara. Zuciyata ce a tsaye can, ranka ya daɗe.
Yanzu kai kana gaya mana cewa ba za ka zauna ba. Yanzu liman ma gashi a tsaye. Wannan waye naka?
Sirkina ne. Sirkinmu ne.
Ya kuke da malam baba?
Dan uwa ne.
To amma muka zauna muka tsaya, kai ka ce kai, to shi kenan. Don Allah zauna.
Allah ya taimake ka, duk abin da nake a duniya aka ce min Allah, aka ce min annabi, to magana ta ƙare. Ko me zan bashi.
Usman.
Allah ya taimake ka. Na zauna don Allah, ranka ya daɗe.
Yanzu Usman.
Allah ya taimake ka.
Duk wannan taron da aka yi akan ka aka tsaya. Wa'annan abubuwa da kai wanda ba taba gani ba, mu taba ji ba ko gani a ce an samu irin wannan yagin da ya fi a ganin ƙasa. Ko kaka da ya sarautar nan har baba na hajjar ba a taba samun takaddari irin ka ba Usman. Malam ya rasu an ba mana kai. Yanzu kai me dalilin cewa za ka sai da masallaci?
Allah ya taimake ka. Ni ba jahili ba ne, kuma daidai gwargwado ina da ilimina da Allah ya bani da fahimta ta da basirata. Amma ranka ya daɗe, a dawo kan maganar ƙarata da aka kawo wajen ka, ranka ya daɗe. Ba don komai ba, ranka ya daɗe, addinin musulunci kira yake ba kora ba. A cikin garin nan har yanzu akwai maguzawa wanda so ake a jawo su su shiga addinin musulunci, mu kuma da muke ciki so ake a fidda mu.
To dakata, har za ka min bambar ma. Ni ba wanda ya san wa'annan abubuwan ba ne. Ga liman, shi yasa muka zo liman.
Ranka ya daɗe, magana fa za a yi ta yadda aka tara al'umma, ina da magoya baya waɗanda nake tare da su, kuma magana za a dawo akan ɓata min lokaci da aka yi, ranka ya daɗe. Ba wai na raina sarauta ba ne ko na raina al'umma. Duk mutumin da aka ce wannan malami ne, ina ganin darajarsa idan me ya bi Allah. Duk mutumin da aka ce mai mulki ne, ina bin maganarsa kuma ina biyayya da shi in ya bi maganar Allah. Amma a dawo maganar da aka kawo ƙara ta gabanka aka ɓata min lokaci. Kuma a duba kitabun ra'asi, shin babu wannan a shafi na 34 babu maganar sai da masallaci? Kuma a dawo baya a duba kitabu dumuji, ina da waya, na zo da waya.
Kai kai kai.
Sai kun bani lokaci, minti 10 ba zai mun ba. Allah ya taimake ka. Ku tuba hamdiri. Babu. Ai kai malami ne hamdiri, kuma ni ba jahili ba ne, domin na karanta Ishimawi, na karanta Risala, na karanta Arsali, na karanta Baɗili, kuma na karanta Sarmagandi. Ibn Majah na karanta, a Kulumu ne makaranta, kuma bokon nan na karance ta daidai gwargwado. A Bayero University a nan ne firamare. ABU Zaria na karanta.
Allah taimake ka, tambaya ce zan yi masa ko zai amsa. Malam Usman, kafin mahaifinka ya rasu, kana da masaniyar cewa ya bayyana ko ya rubuta ko ya gaya wa wasu mutane kan cewa wannan masallacin da ya gina ko busi ne
Baya jin magana baya
ko a gina kawai yayi bai ambata komai a kansa ba? Kana da wannan masaniyar?
Mahaifina ba abin da ya bari. Shi wannan sirki namu ya san komai, domin mai bayan rasuwar mahaifinmu, ko in ce muku sanda yana kwance ba shi da lafiya, ba wanda ya agaza masa. Wannan shaida ne, in dai zai ji tsoron Allah ya faɗa. Kuma larurarsa ita ta cinye komai, bai ban mana komai ba. Kuma wannan masallaci dogaro na shine ya haɗa Nan gida ya kalli titi, haka suke goyo nan gida nan mi. Kuma sanda ya gina wannan masallacin, in za su ji tsoron Allah, masallaci ne mu 'ya'yansa muke sallah a ciki. Ainihin wannan masallaci bayi da ƙofa a waje, ya gina shi ne domin iyalinsa suke sallah a ciki. Mutanen gari suka zo suka nemi alfirma cewar don Allah a ba su wannan masallaci suke yin sallah ta Juma'a a cikin wannan masallaci, saboda inda suke zuwa masallaci ya yi musu nisa da gari, suna tafiya mai nisa. Shine fa dalilin buɗe ƙofa ake sallah a cikin wannan masallaci.
To Allah shi ka malam, kamar dai yadda muka yi magana da Alhaji, gaskiya na fi kowa bakin ciki da takeici na rashin sa a wannan waje. Amma duk abin da aka da duk abin da aka kulla, ga malam baba nan, ai aminin mahaifinsa ne, kuma babu abin da bai sani ba shi ma game da masallacin nan. Ni ina ganin shi malam babba ya dubi girman Allah domin a fitar da wannan bawan Allah daga cikin halaka, mu ma kuma a ƙyale mu tafi neman abincin mu. Malam baba, ka yi bayani.
Allah taimake ka. Ni kam shaida ne, tabbas mahaifinsa wannan masallaci shine ya gina shi, amma bai yi bayani cewa ga da shi ba.
To, masha Allah, masha Allah. To Malam Usman, a matsayinka na malami da ka karanta wa'annan littattafan duk da ka faɗa, mu mazhabar Imam Maliku muke bi. A cikin mazhabar Imam Maliku akwai wani mashahurin littafi da yake cikin mazhabar wanda ake kiransa Muwatta Malik. A cikin wannan littafin na Muwadda, Imamu Maliku ya shar'anta ko ya faɗi fahimtarsa. Akwai umra, sani ko malam ya karanta, akwai hubusi, akwai anta wa aqibaka, kai da iyalinka. Gida ne na bayar hubusi, sai na ce bayan raina, to wannan hubusin zai iya dawowa in na mutu. Sai na ce na baka har bayan ranka tare da zuri'arka, to wannan hubusin in an bayar baya dawowa. Malam ya fahimci wannan? To tun da mun samu cewa mahaifinka bai ba da masallaci hubusi da zumar ya ba wa Allah ya danka wani a hannunsa ba, kawai ginawa ya yi. Tambaya ta biyu zaka amsa mu. Shin mahaifinka lokacin da zai rasu ya bar muku wasu dukiya, ya bar muku wasu dukiya wanda inda za a siyar da masallacin nan miliyan 300 ko kuma za a samu miliyan 600 a hannunku?
Ba abin da mahaifina ibari sai wannan masallaci, da shi muka dogara, babu da kamai, shine gatana.
Yawwa, yawwa, ka je da magana yake. Hanyar da ka biyo, ka bi barauniyar hanya, in ji malam.
To Allah ya taimake ka. Dangane da abin da ya shafi shari'a addinin musulunci akwai magana. Idan mamaci ya mutu bai bar wa iyalinsa komai ba sai wani abu ƙwaya ɗaya, to wannan abun ana iya mai da shi kadara don kada magadansa su wayi gari ba su da komai. Dogaran suna da yawa, amma za mu ɗauki guda uku kacal kawai. Akwai wani hadisi na Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas, ingantaccen hadisi ne wanda Imamun Nawawi ya fitar da hadisi, yake cewa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce wa Sa'ad bin Abi Waqqas, wa anta zara warathataka aganiya, ka tafi lahira ka bar masu gadon ka suna mawadata, shine ya fi cancanta da ka tafi ka bar su talakawa su riƙa yawo suna bara a hannun mutane. An ji wannan? Sai dogaro na biyu, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam a zamaninsa wani mutum yana da bawa, ba shi da wani duwayi da wata bai da komai a rayuwarsa sai wannan bawan. Sai ya ce ya yanta wannan bawan bayan ransa ya zama bawa, shi kuma ba shi da komai sai wannan bawan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a kirawo bawan. Sai aka kirawo shi, sai Annabi ya ce waye zai sai wannan bawan?
Sai aka siye shi a take a nan, sai sai da kuɗin, sai sai da shi, sai ya danƙawa wa mai shi dan kada i mutu i bar iyalinsa ba su da komai. To dogaro da wayannan hadisai da na karanta, akwai hurumi na a iya karɓar masallaci a siyar da shi, a miƙa wa magadan wannan masallacin kuɗin don kada su wayi gari suna talakawa. Ko misƙala zarratin idan aka yi haka ba a keta shari'a ba, aikata sunna aka yi, daidai aka yi, abinda addinin musulunci ya faɗa shi aka aikata. Amma Allah ya taimake ka, ta hanyar da Usman ya biyo shine addinin musulunci bai ɗauki wannan hurumin ba. Ta hanyar da Usman ya biyo shine ɗabi'a ta mutum da al'ada ta kowa ma ba za ta ɗauki wannan abun ba. An yarda a sai da shi, amma saɓanin yarda Usman yake magana a sai da masallacin a rusa shi, a mai da shi wata magana ta baya, a mai da shi kasuwa, ko kuma a zo a mai da shi wani abu da wasu za su zo su yi shargalle a ciki, ko kuma a siyarwa da ƙabilu tarin masallacin ya koma. To wannan abin addinin musulunci da shari'a da ɗabi'a kwata-kwata ba za ta karɓe shi ba. Saboda haka ni abin da nake gani, Allah ya taimake ka, in akwai yadda za a kawo matsala a cikin wannan mu'amala tsakanin Usman da wannan sai da masallacin, yadda za a yi ba a taɓa addini ba, ba a taɓa al'ada ba, ba a taɓa ɗabi'a ba, to a iya yi.
Allah ya taimake ka, ni maganganun da aka yi wallahi jikina ya sanyi, kuma na yi nadamar da na amsa cewa zan sai masallacin nan in ruguje shi, wanda ne a baya Allah ya yafe mu. Baba, ka yi haƙuri don girman Allah da na ce ma zan baka manajan gidan karuwai.
A Allah ya sauke.
A dawo kan maganar karata da aka yi. A dawo kan maganar karata da aka yi. Aka ɓata min lokaci.
Kawai fitina yanzu ba kuɗin za ka samu
amma kai ba minti nawa aka baka? Minti 10 ya yi min kaɗan. Minti 10 ba zan iya da minti 10 ba.
Mai gari ne fa yake
magana.
Kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Ba shi ganin darajar kowa, ba shi mutunta duk kowa, gare ne.
To abin da nake so da kai, hankali na yanzu ya kwanta.
An gama?
Na samu nutsuwa. Ba don komai ba. Mun je an yi zama. Zaman kuma da aka yi an fahimci juna.
Kunnen ƙashi, mai kunnen.
Wannan bawan Allah da ya ce zai sayi masallaci wanda ka kawo min shi.
Eh.
To muna wajen da shi shi ma. Yanzu ya ce zai sai wannan masallaci, zai mai da shi sadakatar jariya, zai man ma gyara. Za a ban kuɗi na.
To ta nutsuwa. Ina maganar nutsuwa anan? Ka gamu da mayaudara, azzalumai, mucuta. Yanzu da aka je aka zauna aka yi magana, me aka baka?
Ba a ban ko sile biyar ba.
To baka Ina kullun na gaya ma gaskiya, kai kuma kana kasa ganewa.
Kashi, kunnen ƙashi.
Wa'annan mutane suka sa ka a gaba mayaudara ne, gungun mucuta ne kur.
Kai mai kunnen ƙashi.
Ni yanzu ina da masaya guda uku a hannuna riƙaƙƙu. Da kuɗin ma zan karɓo to da nake sai na zo ne ma bayani tukuna dan in ji wancan zaman ya kaya. Ina da mutum uku gargar. To yanzu gashi an zauna zaman bai amfana komai ba. Sun baka tinkin fakirin makaɗin zindingir. Sun koro ka.
Kunnen ƙashi.
Allah sun koro ka.
Wallahi haka maganar ka take. Ni sai yanzu ka fahimtar da ni na gano ba laifin gulab bane, batir ne.
To ka san mafita kullum aje a sanya za a yi. Kada ka ce mai yaudara. Mai yaudara zalimai malam. Mutane sun kasa barka ka yi abin da za ka yi.
Wallahi haka maganar ka take. Ni ma sai yanzu nake jin abin ya taba ni a cikin zuciya, amma ka san me zamu yi da kai, zo ka je.
Kunne, kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi, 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 kunnen ƙashi.
An gama muke.
Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Ba shi ganin darajar kowa, ba shi mutunta duk kowa. Ga raini ya raina al'umma ba girmamawa. Mai kunnen ƙashi, kunnen ƙashi. Kunne, kunne, kunnen ƙashi. Kunne, kunne, kunnen ƙashi.
Mai kunnen ƙashi, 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 kunnen ƙashi. Kunnen ƙashi, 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 kunnen ƙashi. Kai, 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 mai kunnen ƙashi. A, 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 mai.
Ta bi da kai.